Malam, menene bambancin Qur'aniyun da kuma Tatsini waɗanda ba su yarda da salon wa'azinka ba suna alaƙanta ka da kamar kana bin wannan tsari na Mai Tatsini?
Eh, wannan abin shi ake ce ma yarfe. Na farko, abin da suke faɗi wannan, kaga ni ban san sadda aka yi abin ba. So amma mu da muka ce Alƙur'ani ta yi, shi ma a lokacin ya yi kira kan Alƙur'ani, shi yasa ake alakanta mu, amma ba wani wuri inda ya haɗa mu.
To amma ya kake ji ana ce ma Mai Tatsini ɗan Tatsini?
Gaskiya ba na damuwa, saboda ina karanta ayoyin Alƙur'ani wanda makiya Annabi suke ce mashi mahaukaci ne, kuma Allah ya bar ayoyin nan cikin Qur'ani ake karanta su ma a samu lada, kuma wannan abin bai taɓa mutuncin manzon Allah ba.
Kamar waɗanne irin hadisai ne kai da su?
Yadda abin yake shine, ba sai a hadisi ba, to duk wata magana in dai mutunta manzon Allah ta yi, to wannan ni bani kalubalantar ta kwata-kwata.
To amma akwai hadisan da zaka ga sun mutunta manzon Allah, maganganun shi, kuma ana cewa baka yarda da su ba.
Ba haka abin yake ba.
To ya yake?
Shine yadda abin yake, duk wata magana da za a yi yanzu, kamar misali sai mutum ya zo ya riƙa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da daraja, yana da mutunci, ya faɗi wasu martabobi nashi, to ni ba zan yadda in kalubalanci wannan magana ba, saboda Allah ya riga ya mashi yabo.
To yanzu kaman ko irin su waɗanda ka yarda da su?
Ina ga magana kamar muna ta rawun wuri ɗaya. Yadda magana take shine, kowace magana ce a kowane littafi take, a kuma kowane wuri take, in dai mutunta manzon Allah ta yi, to wannan magana na gaya ma ban da matsala da ita. Ka fahimta?
Na fahimce ka.
Yawwa.
So wadda bata mutunta ba ita ka
Yawwa, wannan ita ne kuma bai da ita ba.
Duk da ka ce muna kuma kokon baya. Wato duk da haka ina fahimce ka, duk hadisan da suka faɗo wani abu ingantacce kan manzon Allah ka yarda da su.
Eh, yadda magana take shine, ka lura.
Ai ka san saboda ai kusan abubuwan da ake cewa a Qur'aniyun zalla bai da hadisi ba, to abinda zaka so ka warware mana, shin hadisan akwai waɗanda kamar yadda ka faɗi duk magana da mai kyau ce dangane da manzon Allah?
Abun guda uku ne, bari maimaita maka shi.
Na'am.
To yan uwa, assalamu alaikum. Ku yi haƙuri, duk wanda yake so ya ji ƙarshen hiran gaba ɗaya ya koma DW Hausa ya je ya ji gaba ɗaya. Kuma na ga shi ɗan Tatsine Masussuka ya ɗauki hira ya saka a shafinsa. To shine dai abin da muke so mutane su fahimta game da yaudara da damfara da ha'inci da mutumin nan yake yi. Bai tashi cewa bai da matsala. Yanzu kun ga dai mutanen da suke yaudaran kansu cewa wai Masussuka ya yarda da wasu hadisai, gashi nan da bakinsa dai kuna jin tambayar da aka masa. Amma ya kasa ba da ansa akai. Ya ce shi abin da yake faɗa, duk hadisan da ba su taɓa mutunci manzala bai da matsala da wannan hadisan, amma ba dan ya yarda da su ba. Shine abin da yake nufi. Shi yasa dan jaridan ya mai tambaya har sau uku. Ya ce ka yarda da su kenan? Sai ce a'a, ba ma hadisi ba, kowane magana ma in dai ba tana darata manzon Allah, shi dai bai da matsala da ita, amma yadda da ita bai zama dole ba kenan. To yanzu kai da kake ruduwa da kake yaudaruwa kake cewa masa suka yarda da wasu hadisan saboda kai yake ƙoƙarin ya kawo wannan ka'idan, amma ka kalla a nan wajen har tambaya ta ƙarshe masa shi yake cewa yanzu kana nufin yanzu misali dai bari mu ɗauko abin gaba bayan gaba dan Allah ku ji.
Malam, menene bambancin Qur'aniyun da kuma Tatsini waɗanda ba su yarda da salon wa'azinka ba suna alaƙanta ka da kamar kana bin wannan tsari na Mai Tatsini?
Eh, wannan abin shi ake ce ma yarfe. Na farko, abin da suke faɗi wannan, kaga ni ban san sadda aka yi abin ba.
To kaji an tambaye shi me alakan shi da Mai Tatsine, sai ce ya rufe ne. Kana bin tsari na Mai Tatsine. To me tsarin Mai Tatsine shine abin tambaya. Mai Tatsine shine tsarin sa bai yarda da duk wani hadisi daga Annabi ba. Abin da yake da'awa kai ce shi Qur'ani kaɗai ya yarda da shi da shi da almajiransa. Sannan in ban da ɗan Tatsine Masussuka, duk ɗan ƙalaƙatan Najeriya ya aminta da cewa Marwa Mai Tatsine shugaba ne. Sannan har gobe suna ganin cewa an zalunci Marwa Mai Tatsine a rikicin da aka yi da shi a 90s da suka gabata kenan. To idan muka duba a wa'innan lokuta da aka yi wannan rikici, za mu ga cewa shi Marwa Mai Tatsine bai ɗauki kowa musulmi ba a wani lokacin in ba shi da mabiyansa ba. To yanzu da awar da ake shine shi Marwa Mai Tatsine da awar da yake na Kur'ani zalla ita yake yi. Madadin yanzu ya fito ya yi jawabin cewa to shi in ma misali yana so ya dan bambanta kanshi da Mai Tatsine kan ta'addancin da ya yi, da sai ya ce to ni a tsarin aƙida ta Kur'ani zalla muna ɗaya da Marwa Mai Tatsine, amma a tsari na ta'addanci ba ma tare. Kaga da haka ya kamata ya yi. So amma da yake kaga wata munafinci ne ya ɓoye a ransa, kaga irin walawalan da yake, bai san cewa su 'yan jarida suna da wayo ba. Yanzu ɗan jarida kawai ya ƙura masu suka. To ina ga malaman addinin da suka karatun addini, suka haddace Qur'ani, suka san hadisai, suka san luga na Larabci, suka yi karatun boko. Ai dole masu suka ya ji tsoron zama da su, domin ga ma ɗan jarida nan ma har ma yana cewa ɗan jaridan muna ta zagaye waje ɗaya, wato ya ƙosa wuce tambaya kenan.
Ya ɗauka yadda yake wawantar da hankulan mutane a wajajen tafsiri da yake ta tatsine, haka zai wawantar da hankulan 'yan jarida ko kuma masu saurare. To bari mu ci gaba da jinsa, ina so gaba bayan.
Amma mu da muka ce Alƙur'ani, ta yi shi ma a lokacin ya yi kira kan Alƙur'ani, shi yasa ake alakanta mu, amma ba wani wuri inda ya haɗa mu.
To kaji ya ce ta yi saboda lokacin da shi ma yake wannan da'awar Qur'ani yake kira kawai akai. To ta yiwu wannan shi ya haɗa su. Kaji fa, wai ta yiwu ka ce kawai wannan shi ya haɗa ku, kuma akan wannan ya ɗau makami, akan wannan ya kashe mutane. Amma kullun da alwar da kake ce Ahlus Sunna su ne yan ta'adda, amma yanzu gashi da bakin ka ce iya mai yiwa wannan da'awar da yayi na Qur'ani zalla ita ta haɗa ku. Dama shine abin da muke faɗa, ita ta haɗa ku, kuma ita ta sa ya ɗau makami ya kashe duk musulmin da ba sa san ra'ayi irin nasa, wanda kai ma da ka samu dama irin ta'addancin da yayi shi zaka yi. Bari mu ci gaba da jinsa.
Kake ji ana ce ma Mai Tatsine dan Tatsine?
Gaskiya bana damuwa wuri inda ya haɗa mu.
To amma ya kake ji ana ce ma Mai Tatsine dan Tatsine?
Gaskiya bana damuwa, saboda ina karanta ayoyin Alƙur'ani wanda makiya Annabi suke ce mashi mahaukaci ne, kuma Allah ya bar ayoyin nan cikin Qur'ani ake karanta su ma a samu lada, kuma wannan abin bai taɓa mutuncin manzon Allah.
Wai baya damuwa, baka damuwa kake ƙoƙarin ramawa kana sawa ma mutane sunayen banza, har kake cewa duk wanda ya sa ka ya ƙara kiran ka Mai Tatsi ne to zaka ci gaba da ɗaukan mataki, har ma kana cewa za a haɗa a kotu. Ai zafin da kake ji, ai lamaqtullahi akbaru min maqtikum anfusakum istud'auna ila al-imani fatakfuruna. Ai zafin, duk zafin da kake jin an kira ka dan tatsi ne, wallahi bai kai zafin da Ubangiji subhanahu wata'ala yake ji ba a sadda kake zagin maganganun manzansa, da zafin da masu imani suke ji ba a sadda kake ɗaukan maganganun Annabi kana fakewa da cewa maganganun Bukhari ne kana zagin shi. Saboda abin da kake yaudarar mutane shine ka juya maganganun manzon Allah kana cewa Bukhari ya faɗa. Su kuma da yake ba karatu suke ba, sai suka yarda da kai, suka aje maganan Annabi. Yanzu kai ne sika a wajen su, kai ne sika. Malam, in ba jahilci mu Najeriya baka tsinci mutum a media, baka san rayuwarsa ba, baka san yayi karatu ba, baka san wani irin training ya samu ba, ko ya zo ya ce maka duk maganganun Annabi ƙarya ne, kai fa baka taba ganin shi ba, amma kai sai ka zo ka yarda da wannan da'awar kai a media, in ba shiririta ba. Wai baya jin zafi saboda an kira Annabi mahaukaci. Kenan duk kalmar tatsi ne daidai yake da kalmar mahaukaci. To amma na annabin da kace baya damun shi, bai taɓa mutuncin Annabi, amma yana damun Annabi da suke cewa mahaukaci. Domin Allah da kansa yake cewa mu mun sani cewa abin da suke faɗa maka yana motsa zuciyarka, yana damunka, amma ka yi haƙuri ka kau da kai. So saboda haka mun san wannan abin da ake faɗa, sunan ku na yanka na Mai Tatsi ne, yana damun ka, kuma mun faɗa maka sharadi in kana so a daina kiran ka Mai Tatsi ne, ka fito duniya ka faɗa wa duniya gaskiya game da matsayinka akan Marwa Mai Tatsi ne, kan cewa ɗan ta'adda ne. Daga nan lokacin ne sai a san kaya bara'a da shi. Amma a Najeriya kai kaɗai ne baka yarda da cewa Mai Tatsi ne shugabanka ba ne, ko kuma kake dabara a kansa. Wannan shine. To saboda haka jama'a, kun ga yaudarar da yake yi.
Mu ba dalilin hadisi ne kai da su.
Yadda abin yake shine ba sai a hadisi ba. To duk wata magana in dai mutunta manzon Allah ta yi, to wannan ni bani kalubalantar ta kwata-kwata.
To amma akwai hadisan da zaka ga sun mutunta manzon Allah.
To ka ji an ce kamar wasu hadisai ne ya yarda da su. Ai kamata ya sai ce sai ya lissafo su. To amma kaga amsa bata bayi ba. Dan jarida ma wannan ya iya kura dan tasina masussuka, ina ga malamai da suka san Qur'ani, suka san hadisi, suka san komai na ilimi da Allah ya ba su gurgurdan iko. To da sai ya lissafo sai ce a wai ba ma hadisi ba, duk wani magana yana mutunta ta in dai har bata ci karo, bata taɓa mutuncin annabi. Shi kai ka ce annaban da gaske yana son annaban. Wala ko irin ɗan yabo ma da ake na bogi da wa'an biɗa ake yi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wala ko yi ba yayi. Irin ɗan yabon ma na bogi da wahala ka ji masussuka a cikin karatunsa yawa Annabi salati. Kuma gashi ana cewa aiwa Annabi salati, kuma wa haka yake da awan cewa yana son Annabi. Wasu wawaye daga cikin yan dariƙa suke tunanin saboda yana zagin Izala, yana zagin Ahlus Sunna, suke ganin cewa wai wani mujaddadi ne a cikin su, har ma yanzu ya ma fi musu Sheikh Ibrahim Inyas, ya fi musu Shehu Tijjani. Yanzu shine dai yanzu dai mujaddadin yan dariƙa yanzu na wannan zamanin. Allah dai ya kiyaye muku.
Maganganun shi kuma ana cewa baka yarda da su ba.
Ba haka abin yake ba.
To ya yake?
Shine yadda abin yake, duk wata magana da za a yi yanzu, kamar misali sai mutum ya zo ya riƙa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da daraja, yana da mutunci, ya faɗi wasu martabobi nashi, to ni ba zan yadda in kalubalanci wannan magana ba, saboda Allah ya riga ya mashi yabo.
To yanzu kaman ko irin
To amma kaga yanzu maganar da yake, kaga yanzu akwai hadisi Miraji, ya soke hadisin ceto wanda ake nuna cewa a lahira Annabi zai ceto, ya ce ƙarya ne, babu ceto a lahira.
Yanzu kaga ai wannan daraja ta ƙara wa annabi a ce a lahira zai ceto. Amma daga ƙarshe kaga yanzu ya zo yana ƙaryata kansa, yana cewa wai shi duk wani hadisi da ya yaba annabi ya nuna darajar annabi. Yanzu akwai hadisan da suka nuna darajar annabi irin ceton da annabi zai a lahira? Akwai hadisin da ya nuna darajar annabi irin mi'raji da ya je magana da Allah inda Sidratul Muntaha? Amma duka wannan hadisan muna da bidiyon su, duk ya ƙaryata su, ya ce ƙarya ne. Kuma wannan hadisan ba su taɓa mutuncin annabi ba. To dan ka fahimci kai wawa da kake bin shi, kai ake yaudara. Shi yasa muke cewa mutane su tsaya su karatu. Da dama waɗanda mutu suka yake yaudaran su mutane ne wanda ba su damu da addini ba. Yi ka ci da su a hanyar tura su ta tsini, daga nan kuma ya tura su kiristanci, Allah ya kiyaye. To saboda haka da ga ranar karatu, ga ranar tsayawa a yi karatu a islamiyya, ga ranar tsayawa a ringa sauraron malamai. Dama irin wannan rana ake jiya wa jahilan da ba su damu da addini ba, ko 'yan bokon da boko suka sa a gaba ba su damu da addini ba. To irin wannan ranar ake jiye musu irin wa'innan 'yan bazatan da suke cikin addinin kiristanci, su sa rigar malinta su zo su ringa ribatan tunaninku. Ƙarshe sai sun yi nisa da ku tukuna ta bayyana cewa ba ma musulmai ba ne asali. Allah ya kiyaye.
Su waɗanda kai da su. Waɗanda kai da su.
Ina ga magana
Kai da su.
Wannan magana ba, saboda Allah ya riga ya mashi yabo.
To yanzu kaman ko irin su waɗanda kai da su.
Ina ga magana kamar muna ta rawon wuri ne. Yadda magana take shine.
Ka gani suna ta ƙara maimaita tambayan, amma kaga ya kasa amsawa. Tambaya ɗaya ce kuma mai sauƙi: shin akwai hadisan da ka yarda da su? Eh, akwai. Kawo. Sai ka faɗa, a'a, ni ban yarda da hadisai ba gaba ɗaya ko mun kyansu, saboda ban yarda daga annabi suke ba. Shikenan, magana ya riga ya wuce, mun san matsayinka. Amma kana ta wani gewaye gewaye, wannan wawantar da tunanin da kake wa mutanen nan a wannan studio ɗin fa ba zai yi a wannan wajen ba.
Kowace magana ce a kowane littafi take, a kuma kowane wuri take, in dai mutunta manzon Allah ce, kowane wuri take, in dai mutunta manzon Allah ce, wannan maganar na gaya a kowane littafi take, a kuma ga magana kamar muna ta rawon wuri da yadda magana take shine kowace magana ce a kowane littafi take, a kuma kowane wuri take, in dai mutunta manzon Allah ce, wannan maganar na gaya ma ban da matsala da ita. Ka fahimta?
Na fahimci.
Ba ka da matsala da ita daban, na yadda da ita a matsayin gaskiya daga annabi daban. Dama wannan ai kowane mutum haka yake. Duk inda gaskiya take, ai dama al hikmatu dalatul mu'min. Duk inda gaskiya take kana ɗaukan ta a matsayin gaskiya. Kowaye ya faɗe ta tana zama a matsayin gaskiya, ko da shedan ne. So amma yanzu abin da ake magana shine hadisan da kake cewa ƙarti suka ruwaito, ka yarda cewa komin kyansu daga annabi suke ko baka yarda ba? Shine fa abin da dan jaridan ke nufi. Shi kanshi ya san me dan jaridan ke nufi, amma ya kunna uwar shegu yake ba da ansa saboda kar yan ɗariƙan da suke bin sa su watse masa, ko inda suke bin shi a bisa ka wannan ka'idar da ya kawo sabo su watse masa, asirin sa ya tono. Kun ga yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa yake yarda a zama da shi kenan. Mu je zuwa.
Yawwa.
To wadda bata mutunta ba ita ka
Yau wannan ita ne kuma bai da ita ba.
To.
Duk da ka ce muna kuma kokon baya. Wato duk da haka ina fahimci ka. Duk hadisan da suka faɗo wani abu ingantacce kan manzon Allah, ka yarda da su.
Eh, yadda magana take shine ka lura.
To yawwa, to kun ji ya ki ba da amsa. Kenan duk wata magana da ta mutunta annabi na hadisai ka yarda da su kenan. Madadin ya ce eh, sai ce wai yadda magana take. Sai ka ce eh, a'a. To kaga irin wannan walankiyan da yake yi da zagaye-zagayen da yake, ita ce fa abin da yake ma wawaye wanda ba su gane ba. Amma muna addu'a Allah ya gadar da ku. Wasu lokuta kun gane kalaman namu suna zafi, amma a'a, kishin mu game da maganganun da ake wa annabi shi ke sa mu ringa hazzuka haka. Saboda babu wanda yake da kima a duniyan nan da ya kai manzo Allah. Wallahi ko da wasa aka yi magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ka yadda kai tsaye ka ce ƙarya ne, wallahi sai ka yi bincike. Amma ku gaya mana wani irin research dan tatsina masu suka da yake iya gane cewa duk magana da aka rawaito daga cikin hadisan manzo Allah ƙarya ne. Kuma duk a cikin Qur'anin nan an ce ka nemo maganan annabin, babu. Ga ayoyi nan da dama muna neman jawabin da annabi ya kan ayoyin, babu. An ce ka zo a yi zama da kai, ka ƙi yadda. Wato manufarka shine dai ka fesa guba cikin al'ummar musulmi. So Allah yana nan yana jiran ka, inna rabbaka labil mirsad. Sannan kuma lokaci ne muna gaya maka.
Saboda ai kusan abubuwan da ake cewa a Qur'aniyun zalla bai da hadisi ba. To abinda zaka so ka warware mana, shin hadisan akwai waɗanda kamar yadda ka faɗi duk magana da mai kyau ce dangane da wannan Allah?
Abu guda uku ne, abu guda uku ne, bari mu mai.
To kaga zai ci gaba da yaudara. Abu guda uku ne, na uku yake so ya ɗauko shine abu guda uku ne. Na farko ita ce hadisin da bai karo da Qur'ani ba, bai da matsala da ita, amma ba wai ya yarda da ita ba. Shi yasa mutanen da suke cewa masu suka ba dukkan hadisai ke kareta ba, kana yaudaran kanka. Sai ran da ka mutu za ka gane jawabi.
Hadisin da ya karo da Qur'ani, hadisin da ya taɓa mutuncin Annabi, hadisin da ya karanta da ta'addanci, wanda duka wa'annan ka'idar sabuwa ce a gidan ilimi ma, sabuwa ce. Kuma babu wannan abin da yake magana duk cikin littafin addini. Kuma duk abin da ya je kawo da sunan ma'ana da yake bayar, har mu ce maka ga irin ta cikin Qur'ani, me zaka faɗa? Yanzu a kwanan ya ɗauko hadisin da yake magana game da cewa Yahudawa, Annabi ya ce za a yaƙi Yahudawa, habba Yahudi zai ɓoye a bayan wato ainihin bishiya, bishiyan ta nuna shi, sai ce wannan hadisin yana koyar da ta'addanci, yana koyar da tsokana ga Yahuda. Amma kuma ya manta ga aya nan fa cikin Qur'ani, Allah ya ce qatilul ladzina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min allazina utul kitaba hatta yu'til jizyata an yadin wa hum sagiruna. Allah ya ce ku yaƙe su, Allah ya ce ba su addinin gaskiya daga cikin ahlul kitabi. Kaga wannan ayan karara ya bayyana goyon bayansa ga wannan hadisin da ya karyata. To muna fata dai Allah ya sa mu dace. In kere na yawo, zabo na yawo, wata rana za a gani. Allah ya sa mu dace.